Shiga ya tare maza. Ya yi shiri ya je. Girma motar yaƙi ba son ki sai ta. Mai bi da mana yaƙi. Gagari gaba. Kai aka kura baki buɗe na katikan mabalwa.
Ya ce a gaya maka idan dogo bai da lafiya, daga nan har zuwa Indiya, ka je ka bincike shi da yake damun shi, a kai shi kuka san waje ne mai magani. Yawa kura uban yara da Allah kudawa ga masa kuna yara kura uban yara, ina za ka je? Gaishe ka da fara gola haka take. Kura uban da kai, la ilaha illallah. Kai da nana, kai da nana, matsalar ya faɗi ba shi wani kai nana haka ne kuma ba kashi tiyari. Subhanallah, gaishe ka, gaishe ka da fara gola ga a a a a kawai da wani hayya ya gina sirri, ya gina sirri, ba ba shi wallahi ya gina sirri, ya gina sirri. Subhanallah, gaishe ka kana la ubana kai, la ilaha illallah. Kaga da bana kaga da bana lissafi ya ƙwace, lissafi ya ƙwace wallahi. Kawo shi wani hayya, gaishe ka gura gura na ga taka lafiya, gura gura na ga taka lafiya. Gaishe ka da dashi hankali, da dashi ne, da dashi ne, da dashi kashi kashi kiya a ce za a yi, a ce za a yi, a ce za a yi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. A ce za a yi, a ce za a yi, a ce za a yi. Musa a sha ruwa a dawo. Wannan shi ne ke ba masa daga naira 1 zuwa miliyan nawa za a ba ya san ba ba ta ba ma san kuke kuma da lafiya, mun fi son da lafiyar ka. Eh, ko kuma lawansa ne ya gyara.
Wallahi zamanin karnuka ba a samari. Biri ma ɓanna gona na kawo sabbin karnuka na farauta. Lodi na katikan mabalwa, lodi na katikan mabalwa. Kawa ina ‘ya'yanki, kawa ina ‘ya'yanki. Wai duka sun shige fa cikin riga. Sama za da ma ga ya hayya.
To masu kallo, wannan dama ne dai mai tsada tsakanin Bahagon Ɗanladi na Geza daga ɓangaren Gurmaɗa da Autan Kudawa daga ɓangaren Kudu. Autan Kudawa shine mai jeans ash, wato ruwan wato sky, sai Bahagon Ɗanladi Geza shine mai gajeren wando. Gashi nan Autan Kudawa, Bahagon Ɗanladi na Geza, Autan Kudawa.
Ga gaban da aka taka da kayan Autan Kudawa shagon.
Su zaburo kai kallo na da ka shirya. Shagon ya hayyata suka shirya. Kafin wannan an taka. Shagon Ɗanladi, Bahagon Ɗanladi na Geza, Bahagon Ɗanladi na Geza, Autan Kudawa. Musa Bello, Musa Bello, wajen mara wani sau suke sun makale a hannun gina gina ba. Da sun makale kamar yadda suka makale na musu ba da Ali ɗan jarida da Mamman Suki ba da Ramsa da Sarki Hussein, har yanzu kuma suna hana gina gizo ba su sauka ba. Sai rana 22 ga wata sauka ta. Wallahi na ga lafiya ba waɗannan da kesa maɗauraci baya suna. Wallahi mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta, mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta, mai gudu baya neman suna shagon Ɗanladi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Hankalin direba kansa tiyari.
Wannan haka yake, kura baban Zainabu Abu, Autan Kudawa, Bahagon Ɗan Ladi Geza. Gashi na ana ɗauki ba daɗi. Ga wani ɗaurin aure wanda za a yi ranar Juma'a idan Allah ya kai mu. Aisar Muhammad Omega wanda yake gayyatar ɗan uwa da abokan arzika ɗaurin auren shi wanda za a yi a Saminaka, unguwar Mare Saminaka, da misalin ƙarfe 2 na rana. E wanda Allah ya ba iko.
Musa, kai da gaba, wani muke bin bayan ka a samu naka. Allah sa ka ce kana da aikin polio.
Eh, Musa, sha ruwa a dawo, sha ruwa a dawo, gare ka mutum gobe. Ta shiga ya ba su zama
To gashi nan masu kallo, an kadawo turmi na biyu tsakanin Bahagon Ɗanladi na Geza daga ɓangaren Gurmaɗa da Autan Kuda daga ɓangaren Kudu. Turmi na biyu a wannan rana ta Talata, 14 ga watan 3, shekara ta 2023, a wannan gidan dambe na Mamman Ɗan Liti da ke filin wasa na Ado Bayero Safiya da ke nan jihar Kano. Da gashi nan, gashi nan, Turmi na biyu.
Bayan sallah. Bayan sallah a wuri da wannan na Gurmada, wallahi shi ne mu dora muka aure garkuwa ta ga dandan nan. Wata Kulawa, Bahagon Ɗanladi Geza, mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Ta Autan Kudawa.
Yanzu kayi lissafi ya gaba ya zo ba. Karanta man lissafin, karanta ma inda zai tashi, tunda ka zo kana shi ya ki tashi. Karanta man lissafi, karanta man lissafi, karanta man lissafi, karanta man da ya ki tashi, karanta man lissafi a kan Kudawa. Lissafa ma ita, lissafa ma ita, lissafa ma ita, lissafa ma ita, lissafa a banda na shi a kan Kudawa, banda na shi banda na shi a kan Kudawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba shakka ta Kudawa banda tuya ta kashi wala ta sha nan mutu suna Musa sha ruwa, Musa sha ruwa, Musa bai ba ba, bai ba ba, bai ba ba. Sare ya wani, sare ya wani a kashe ruwa da kuma ƙarshe rafali ya Musa.
Iyo lamara autan kuda. Ka zama kila hago mai gida cikin idon maƙiyanka. Ka zama kila hago mai gida cikin idon maƙiyanka.
Wannan shine turmi na uku tsakanin Bahagon Ali, wato tsakanin Bahagon Ɗanladi na Geza da Autan Kudawa. Turmi na uku kenan a wannan rana ta Talata.
14 ga watan uku, shekara ta 2023, a wannan gidan dambe na Mambashi Ɗan Liti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke nan Sabon Garin jihar Kano. Gashi nan.
Wannan ₦10,000, wani bawan Allah ya ce ai sai dai a ce wai Dogo Mai Takwasara ya taso. Ba Bahagon Allah da Geza damban 5,000 ba, Dogo Mai Takwasara shi da Ramadan 10,000. Ka ji abin da aka ce. Ta kaka kara kaka. Bahaushe ɗan Hausa mai kilishi ya ce ba za a ce wai Ramadan da Bahagon Allah da Geza ba. A'a, Dogo Mai Takwasara da Ramadan ₦10,000 ga su cash a hannuna. Na kinga ta yi ma yaro yawa. Yaro ba ya ja da manya ya daɗe na kinga. Kuma ko ta mace tana ana mata wando. Ko ta mace ana mata wando dogon kinga. Na kinga ba sa'an yaro ba. Yaro ba shi ba da manya ya daɗe. La ilaha illallah. Na ga wani alaƙa ka 2023 kowa na ka yake yi. Me ya faru ne? Ko da gobe ta yi halitta. Ko da gobe ta yi halitta. La ilaha illallah. Mutum da lokaci. Amma ba komai, yau da gobe kare Allah, ko mun gudun ka sai ta kamo ka. Kada ba ba tsoro ba ne. Ka yi lakur lakur in ji horo, kai namijin lakur. Ka lakurce ka ƙyale su, lokaci ka yake zuwa.
Asiwaju Baba ɗan Haruna, uban Haruna, kuli-kuli ko ina ka faɗi gaba ne da baibayin tsumma ga laushi ga cin kafa. Sawun keke waye sassa balle bayan ka babba na Murtala Iyako. Ya ce shi kuma Ali Kanan Bello, Dogo Mai Takwasara, ₦50,000. Allahu akbar. Kai, dogo, la ilaha illallah. Na kinga ba sa'an yaro ba.
Sun yi wannan, ya isa na sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, ya isa, sai ba za a tashi, ya isa.